Kira muke zuwa ga Ƙur'ani da hadisi ingantacce a bisa fassara da fahimtar magabata. Na ce kira zuwa ga Ƙur'ani da hadisi kaɗai, babu ƙaidi zuwa ga fahimtar magabata, biɗa ce. Baka gaza daga duk wani khawariji ko rafidi ko wani ɗan ɗariƙa ko wani ash'ari ko kullabi, babu bambanci. Na rantse da Allah, saboda dukkan waɗannan da na lissafa su ma suna kafa hujja da Ƙur'ani da hadisi, amma wallahi ba sa yi ne a bisa fassarar malaman farko. Shi yasa khawarijawa suka zama khawarijawa, rawafid suka zama rawafid, ash'ariya, kullabiya, maturidiya, jahamiyya, mu'tazila, da duk wanda ka ji ya ɓata ko, wallahi ta wannan babin ne shaiɗan ya ɓullo mishi. Na haka musu Albani ba muna kira ne zuwa ga Ƙur'ani da hadisi kaɗai ba, a'a, muna kira ne zuwa ga Ƙur'ani da hadisi a bisa fassarar malaman farko. To wannan ko akwai ƙarin aiki, domin duk abin da ka binciko a Ƙur'ani, Allah ya ce a yi kaza, a hadisi Annabi ya ce a yi kaza, sai kuma an da an duba da aka zo practical application, da aka zo aikata abin, yaya Annabi ya aikata? To yadda Annabi ya aikata shine ma'anar ayar, yadda Annabi ya aikata shine ma'anar wancan.